Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan safiya ta sallah babba, wato ranar Asabar 1 ga watan sallah. Da fatan ‘yan uwa sun yi sallah a cikin ƙoshin lahiya a kowace wato ƙasa. ‘Yan uwa da suke gida Nijar da wanda suke Nijeriya da wanda ma suke wasu ƙasashe na duniya, muna yi ma kowa barka da sallah. Da fatan an yi sallah cikin ƙoshin lahiya, kuma Allah karɓa mana, Allah maimaita mana, Allah kuma ya sanya mu a cikin wato bayu da za su samu dacewa a cikin wannan wato kwanaki masu albarka na wannan sallah babbakin, ya kuma karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Muna yi ma 'yan uwa barka da sallah, kuma wannan saƙon gaisuwa ne ga dukkanin 'yan uwa a wurare daban-daban a ƙasashe na duniya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna yi ma kowa barka da sallah, kuma Allah karɓa mana, Allah maimaita mana. Da fatan Allah ya wato sanya mu a cikin bayan da za su samu kuma wato ganin wata sallar mai zuwa. Muna raye da lafiya insha Allah. Barka ku da 'yan uwa, da fatan kun wato sallata lafiya. Barka ku da hidimomi. Na san yanzu dai wurare daban-daban ana ta hidimomi kamar irin Nijar, Nigeria. A yau ana ta yanka da su wato gashi da sauransu dai. Wanda wannan abubuwan sai ƙasashen mu za ka gani irin abubuwa da irin na gida. A yi tare ni a kere shi da sauransu. Mu a nan dai gaskiya ba ka gani wannan abubuwa. Ƙasashen Larabawa kawai dai ka ga dai an yanke an kuma daddatsa nama an kai an sanya firigin ne da sauransu. Wasu sukan ɗiba su rarraba ga wurare daban-daban su a ba al'umma. Amma ba za ka ga ana kira ba, ana tare ni da irin wannan dai kamar yadda ake yi. A haka hidimomi gaskiya sai gida. Can ake harkar sallah, ake hidima sosai, ana gaishe-gaishe da ziyarce-ziyarce da yawon sallah da abubuwa dai na hidimomi irin wannan. To muna yi ma 'yan uwa barka da sallah, muna wato ma kowa fata alheri. A yau dai ranar sallah ce, za mu yi gaishe-gaishe ne kawai ga 'yan uwa a cikin social media. Kamin kuma bayan sallah mu ci gaba da wato shirye-shiryen da muke yi tare da 'yan uwa kin. To muna yi ma da 'yan uwa fatan alheri. Muna gaida kowa da kowa. Alherin Allah ya kai zuwa gare ku 'yan uwanmu na wato Afirka amma duniya baki ɗaya. Muna gaida kowa da sunan shi. Muna yi ma kowa fatan alheri. Allah maimaita, Allah karɓa mana. Fatan kowa ya waye garin sallah lafiya. Jiya dai an yi Arfa, a wanda suka samu damar zuwa Saudiya sun hau dutsen Arfa, sun yi ayyuka na hajji da sauransu. A ziyarce-ziyarcen da ake yi da kuma ibadodi da ake gabatarwa duka dai sun gudana, wanda a yau suna rana wato ta babban wato rana kenan, Hajjil Akbar, wadda yau ne wato babbar rana kenan wadda za a yanka da sauransu. A wanda ma suke ƙasashen da ba su je wato hajji ba za su yi nasu yanke-yanke, su yi nasu bukukuwa na sallah. To wannan ita ce sallah babba. Wato za ka ga ana haɗuwa da dama, 'yan uwa sukan zo da wurare daban-daban, ƙasashe daban-daban, a zauna a haɗu da juna a kuma yi sada zumunci, a yi gaishe-gaishe. To ga irin mu da muke nesa da gida, sai dai mu yi magana ta social media, mu gaida mutanen gida, mu musu fata alheri, mu tura musu saƙon barka da sallah zuwa gare su. Don haka 'yan uwa muna yi muku barka da sallah, muna kuma wato neman afuwar ku da neman gafarar ku idan mun yi ma wani ba daidai ba, yafe mana, mu ma mun yafe ma kowa kurakuran da suke wakana tsakanin ɗan adam. Muna fata Allah ya karɓa mana. Sai mu ce wannan shine dai ƙarshen barkanmu da sallah a yau insha Allah, sai mun sake haɗuwa da ku a wani lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.